Hanyar Sokoto har zuwa Badagry. Wannan hanya kusan shekara 48 aka yi ana niyyar yinta, amma Allah bai kaddari a fara ba sai yanzu. Kuma ba ma fara kaɗai ba, an ɗauki maƙudan kuɗi kusan kashi 30% na kuɗaɗen da ya kamata a ba su na shi ɗan kwangila ɗin an ba shi. Kuma mun ga an ɗauki kayakin aiki da niyyar fara aiki ɗin haikan ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma wannan ba ƙaramin aiki ne za a wa jihohin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Niger, Osun, Oyo da kuma Lagos ba. Kuma a arewacin Najeriya gaba ɗaya wannan hanya ɗin tana da mahimmanci musamman wajen sha'anin sufuri. Idan an kammala wannan hanya ɗin, wato in ka tashi daga Lagos kana isa Sokoto cikin awa 6 da wato salonka. In truck a gare ka, wato kamar trailer, ba za ka wuce awa 8 zuwa awa 10 ba. Amma yanzu in kana da truck sai ka aya awa wajen 18 ko kuma fiye da haka, ko kuma kwanaki ma. In kuma mota gare ka, ƙaramin mota, sai ka yi awa 14 zuwa 15. Saboda haka ba ƙaramin aiki ne za a wa arewacin Najeriya ba. Saboda dole ne mu zo mu yi godiya kuma mu nuna amincewa mu ga wannan aikin, kuma duk goyon bayan da kamata a ba da, mutanen mu sun ce za su ba da, suka ce an kammala aikin nan cikin lokaci. Bayan haka kuma a jihar Kebbi akwai hanyoyi masu muhimmanci waɗanda an kasa yin su kusan shekara 6 ko 7, waɗanda kamar federal roads ne, hanyoyin da gwamnati tarayya kamar ta yi ne ba ta yi ba. Amma shugaban ƙasa ya ba da umarnin cewa jiya a waɗannan hanyoyin su ma an ba da yan kwangila marching order cewa su fara aiki. Sannan kuma mun yi magana akan sha'anin tsaro, musamman lokacin da ake ɗiba abincin da aka noma. So muna son a girba abincin nan, a ɗiba abincin nan lahiya lau ba tare da damuwan 'yan bindiga ba. Kamar da ka sani, a Kebbi ta Kudu akwai boda da Zamfara da kuma Niger, kuma 'yan bindiga suna shigowa suna damuwan, suna addabar mutanen Kebbi South. Haka ma Kebbi North, 'yan bindiga suna shigowa daga Sokoto East suna zuwa suna addabar mutanen Kebbi North. Saboda haka mun yi magana da shugaban kasa, ya ce lalle za a ɗauki matakai a tabbatar da duk waɗannan 'yan bindiga ɗin an yi maganin su.
Wato kenan masu cewa shugaban ƙasa bai damu da arewacin tarayyar Najeriya ba kamar ƙarya suke kenan.
A'a, wannan ba gaskiya ba ne. Mu mun zo ne mu tabbatar da wa 'yan Najeriya cewa shugaban ƙasa ya damu da arewacin Najeriya. Wannan ra'ayinsu ne suke faɗa. Mu na faɗin abin da a zahiri, abin da muka gani kuma abin da muka tabbatar shi ne muka zo mu faɗa a nan.
Distinguished, wani rahoto na cewa kamar jihohi yanzu haka sun dogara ne ga tarayya wajen kusa rayuwar su kacokam, abubuwa sun rushe a jihohi, ayyuka ba sa tafiya. Kayi gwamna shekara 8. Me yake faruwa ne a mafi yawancin jihohin tarayyar Najeriya ayyuka suka tsaya sai dai tarayya ce kawai take aiki?
To wannan da ka tambaye su gwamnoni na yanzu, amma mu lokacin mu hanyoyin da gwamnatin tarayya ya kamata yi, mu muke yi, sai mu zo mu ba gwamnatin tarayya bill ta biya mu. Ni ina gwamna, akwai hanyoyi guda uku da na yi na gwamnatin tarayya, kuma na zo na kawo musu bill na kuɗin na kashe suka biya ni. Yanzu haka ma akwai na ga gwamnatin da sukan yi aiki a madadin gwamnatin tarayya kuma su kawo bill ɗinsu a biya. A gwamnan mu na Kebbi na ga ya karɓi hanyar Koko zuwa Mahuta zuwa Dabai, kuma ya ce lalle wannan hanyar an daɗe ana aikinta kuma ba a gama ba, saboda ba a ba ɗan kwangila kuɗi. Kuma mutanen Kebbi South Sun damu da rashin gama wannan aiki. Shi ya karɓi wannan hanya ɗin, kuma shugaban ƙasa ya amince cewa ya je ya yi, in ya yi zai kawo duk abin da ya kashe, zai kawo bil a biya shi. Akwai kuɗaɗen ayyuka, muna ganin abin da ake ba gwamnoni kusan kowane wata. Abin da kowa ya sani ne, da an ƙare FAAC allocation ana rubuta a cikin jarida abin da kowace jiha ta samu. Kuma yana tabbata maka a waɗannan kuɗaɗen sun isa a yi ayyukan da ya kamata a yi na a raya ƙasa, a gyara ilimi, a gyara fannin aikin lafiya, sa wutar lantarki da duk wani abin da kamata a yi. So ba gaskiya ba ne ana samun kuɗaɗe, sai dai in mutum ba ya son ya aiki da su.
Internal revenue amma kamar ya karye a jihohi.
Na ina?
Jihohi mafi yawancin
Ba su tattali ba, ba su tattali ba.
To ka ji ya baka amsa. Ba su yi tattali ba.
Ba su tattali ba.
Ai internal revenue Neman shi ake yi.
neman shi ake yi.
In ka nema ba haka dai kawai zaka zauna ka ce kuɗi zai zo ba. A'a, dole sai kana da ma'aikata waɗanda za su tashi tsaye su karɓi harajin nan ga mutanen da ya kamata a karɓa. In kamfuna ne, in kuma private individuals ne, mutane masu zaman kansu, a karɓa ga hannunsu. Dole ne sai an tashi, an yi yunkuri, an sa ƙoƙari kafin kuɗin su zo. Amma ba ka zaune ko kuma ka yi kwanci kawai ka ce wai a kawo kuɗi a kawo. Ai mun ga abin da ke faruwa nan tarayya. Shi chairman na FIRS, Mr. Zack, mun ga yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Da ba wuce karɓan biliyan 3, amma yanzu internal revenue da ake karɓa sun kai kusan yanzu tiriliyan wajen 6 ko 7. Kaga wannan an yi ƙoƙari, daga tiriliyan 3 yanzu ya koma wajen tiriliyan 7 zuwa 8.